Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin NGT Interview TV. A yau muna tare da Muhammad Nasiru Mato, wato ciyaman na ƙungiyar Daga Buni Sai Bade. Za mu tattauna akan abin da ya shafi abin da ya faru na taron jam'iyyar APC wadda aka gudanar a 15 ga wannan wata a jihar Gombe. Mai girma ciyaman, assalamu alaikum.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Mai girma ciyaman, a ranar 15 ga watan Jun shekarar 2025 an gudanar da muhimmiyar taro na jam'iyyar APC a jihar Gombe don tattaunawa akan goyon bayan zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2000. Sai dai rahotanni sun tabbatar da cewa an samu matsaloli da rashin jituwa wajen gudanar da taron. Shin kana ga akwai rashin fahimta ne ko kuma kuskure gurin tsara zaman wadda hakan ya haifar da sa'insa a wannan taron?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum. Da farko muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci kuma a wannan rana. Ni sunana Nasiru Mato, wanda yake cikin garin Potiskum a jihar Yobe. Kamar yadda kai tambaya, an gudanar da taro a ranar 15 ga wannan wata a garin Gombe a ƙarƙashin jam'iyyar APC, wadda masu ruwa da tsaki a cikin jam'iyyar manya wanda suke arewa maso gabas suka hallara domin tattauna wasu batutuwa. To, kamar yadda kai tambaya, wannan taro ne da dama an riga an shirya shi, kuma akan yi wannan taro dama a ƙarƙashin jam'iyyar APC daga lokaci zuwa lokaci domin tunkarar wasu zaɓuka da suke gaba.
Lokaci zuwa lokaci.
So kaga wannan dama abu ne da aka shirya shi akan za a zo kuma za a yi wannan taron.
Na'am. To, menene bai muku daɗi ba ku da kuke 'yan arewa maso gabas a wannan zama da aka yi, wadda har ta sa muka ga ana ɗaga murya a wannan taron?
To, idan ka duba abin da aka yi, farko dai an fara wannan taro cikin lami lafiya. Domin duka wanda ya je gun nan cikakken ɗan jam'iyyar APC ne. Kuma mai goyon bayan jam'iyyar APC.
Mai goyon bayan.
Sai dai dama kuma ba zai yiwu duka a taru a guri ɗaya a ce ra'ayi ya zama ɗaya ba, dole za zama akwai mabambantan ra'ayi.
Akwai mabambantan Haka siyasa take.
Ita ce siyasar dama. Haka siyasa take. So amma mu dai da yake muna gurin muna zaune, muka ga an ƙaddamar da, ko kuma ce an nemi shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya fito ya yi takara a matsayinsa na shugaba wanda yake ci, kuma ya zo ya sake tsayawa a ƙarƙashin wannan jam'iyya ta APC da lokacin kamar suna ga ya kamata a sake nema karo na biyu.
Shugaba mai ci.
Sai dai kuma ina ga abin da ya ɗan kawo saɓani a gurin shine, kamar yadda na gaya maka, ita siyasa ko kana APC ne akwai mabambantan ra'ayi, akwai kowa iya da Ra'ayinsa da kuma wanda yake goyon baya.
ra'ayinsa.
To kaga sai suka yawan yaga cewar ba su ambaci sunan Kashim Shettima a gurin ba a matsayin wanda an yi tafiya ta farko da shi, za a yi tafiya ta biyu da shi.
Kashim Shettima.
To ina ga wannan ɗin ne kamar ya fusata wasu daga cikin mutanen da suke gun, ya sa ka ga an samu wannan hargitsin a wannan gurin. Wannan shi ne abin da ya faru.
Akwai abin da ya bada tabbas cewar wannan rashin ambatan sunansa ita ce alama. Wasu suka ce rashin ambatan sunansa ya sanya ma wasu shakku na jin cewar kamar ba za a ci gaba da tafiyan tare da shi ba. Shin akwai wata tabbatacciyar alama da take tabbatar da wannan rashin ambatan sunan nasa yana nuni da haka ne?
Eh, kamar yadda ka faɗa, rashin ambaton sunansa daga gurin magoya baya shi sa ake ga kamar akwai shakku na cewar a wannan karo na biyu za a tafi da shi. Sakamakon su magoya bayan Kashim da dama dama tun ba kamar akwai raɗe-raɗin cewar kamar ko ba a yi tafiya da shi ba ko wani abu.
Akwai bita da ƙulli a
To da aka zo aka yi haka kuma sai suka kamar cewar ya tabbata cewar abun da ake faɗa cewar zargin da ake yi kamar ba za a tafi da shi ba ya Ya tabbata.
Ya tabbata. Na'am. To mai girma ciyaman, wasu suna ganin a siyasa babu kuskure.
Duk abin da ya faru dama haka aka shirya ya kasance, saboda duk wani zama da za a yi an riga an shirya zama, kawai lokaci ake zuwa sai a ƙaddamar da zaman. Menene asalin wannan zargi?
Eh, yanzu ka ce abu ne wanda aka riga aka shirya. To da in an shirya hakan zai za an shirya an zo, to da an zo din ba za a samu wannan saɓanin ba, za a samu wannan hayaniyar ba.
Saɓanin ba.
Yawwa, kaga wannan ya nuna cewar ita siyasa wadda aka yi a baya da wadda ake yi yanzu da bambanci.
Da bambanci.
Mutane sun riga sun waye. Kowa ya san me yake damunsa, misali kowa ya san ciwon kansa da kansa. So ba lallai ba ne kuma za a tilasta wa wani yayi wani abun da baya so ba. Wannan shine wayewar da ta faru akan al'umma. Shi yasa kaga da aka ce ba a ambata ba, mutane suka ce to ai aka ce wai in ba rami me ya kawo maganar rami a ciki?
Wannan gaskiya ne.
To shi yasa kaga wannan abun ya faru sakamakon shakku da ake da shi akan wannan abun gabaki. Wannan shine haddasa wannan abu.
Wannan shine.
Kuma suna ga cewar akasari in an zo tafiya irin wannan, ko a gwamna ne ko a shugaban ƙasa, in za a yi tafiya ta biyu, ana tafiya da wannan wanda aka taho da shi.
Ana tafiya da wanda aka fara.
Ko da daɗi ko ba daɗi, haka ake tafiya a samu a kammala. Wannan ɗin shine ya fusata gaskiya yawan mutane a cikin wannan. Kaga ya nuna cewar dama ba a shirya wannan abun ba, an zo kawai an faɗe shi ne a gurin, kuma sai mutane suka ji abun bai musu daɗi ba.
Sai suka ji abun bai musu daɗi ba.
To wannan shine abun da ya faru.
Wannan iya nuna cewar kenan bayan mutane dai kawai sun san da cewar za a yi zama, amma me zai faru a wannan zama ba a sani ba sai da ya faru.
Yawwa, wannan
Haka ne. To shin akwai wani ƙudiri da wakilan Arewa maso gabas na jam'iyyar APC ke buƙata kafin sake mara wa shi shugaba Bola Ahmed Tinubu mai ci a yanzu a zaɓe na gaba? Suna da wani ƙudiri?
Ka san in ka lura sosai, abun da ya faru a Gombe ai kamar wani saƙo ne wadda talakawa suka bayar, dan kamar saƙo ne. Ma'ana shine su masu yin zaɓe, musamman talakawa da suke akasari 'yan jam'iyyar APC da suke arewa maso gabas.
Masu yin zaɓe.
Don haka za mu ce wanda suke wannan gurin, in ka lura kaso kusan 80 a cikin 100 da suka halarci gurin, misali duka sun halarci wannan gun, kuma sai wani ya nuna kamar cewar magoya bayan Kashim Shettima ne. Kaga inda ba shi da rinjaye a gun, to da wannan hayaniyar ba za ta yi Ba wannan yana nuna cewar fa siyasar da za ta zo ta 2027, idan Allah ya kawo mu, siyasa ne wadda talaka zai zuba a faifayi ya tsince, ba zai yarda da wani kama karya ko kuma ba zai yarda da wani ɗauki ɗora da wasu shugabanni za su musu ba.
Ba zai faru ba.
Abin da talaka yake so a wannan karan yana alamun cewar in Allah ya yi shine abin da za su buƙata a musu, ba wai wani abun da wani iya zaune ko zai ce ga abin da yake so a masa ba fa. Wannan wani kamar alamu ne kuma kamar wani saƙo ne talakawa suka aika. An ka lura ai an yi a ɓangaren Port Harcourt, shi ma ba wanye lafiya ba.
Haka ne.
So wannan nuna maka cewar mutane yanzu kansu ya waye, sun san me suke yi, sun san abin da zai daidai da su. Wannan mu abin da muka karanta a gurin kenan gaskiya.
Kamar yadda ka ce yanzu siyasa ya canza, ba irin na baya ba.
Ya canza A ba irin na baya ba.
Haka zalika su ma talakawa suka canza, suna da ra'ayinsu, abin da suke so shi suke so ya faru.
Suka canza Wannan shine.
Wannan gaskiya ne. To amma menene ra'ayinka ko kuma shawara akan abin da ya faru a wannan zaman?
Ai ni ra'ayi ko shawara shine a kullum ana samun ci gaba, kullum ana samun sauye-sauye. Ba zai yiwu a ce a yi jima, a yi shekaru ana tafiya abun kuma a ce abun ko ba zai sauya ba kuma ba za a samu wani gyara ko wani abu a cikinsa ba.
Kwan gaba kwan baya.
Yawwa, to kaga ya zama dole a duba, a nutsu, a yi abin da ya kamata domin a rage wani hatsaniya. Dan faruwar irin wannan abun a gurin taro a jam'iyyance gaskiya ba alkhairi ba ne.
Ba alkhairi ba ne.
Wannan iya maida jam'iyya baya.
Kamar ma abun kunya ne za a ce.
Yawwa, sannan kuma kaga dama akwai 'yan adawa wanda dama su suna jira su ga irin wannan yana faruwa a cikin jam'iyya, saboda zai kawo rabuwar kawuna ne a ciki.
Irin wannan ya faru haka. Wannan gaskiya Zai kawo rabuwar kawuna.
So ya kamata a duba a matsayin su na manya, su da suke sama, su duba su ga cewa duk wanda ake ga zai kawo ɓaraka, za a samu matsaloli, to a yi ƙoƙari a ɗinke wannan ɓarakar, kar a bari ta yi nisa.
Wannan gaskiya ne.
Wannan ne shine kawai.
To amma akwai waɗanda suke daga cikin manya-manya kuma suke da wakilci a arewa maso gabas ɗin, kuma sai aka ga wasu daga ciki, duk da wannan abin ya faru, amma kuma sun goyi bayan shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ci gaba da tsayawa a matsayinsa na ɗan takara, kuma shi suke so su sake zaɓa.
To, kamar yadda ka faɗa, arewa maso gabas, gaskiya ban ga wani wanda ya fito a fili ya nuna cewar ga abin da yana so shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ci gaba ko tare da Kashim Shettima ko kuma a canja wani ba, ba shi ba. Ni dai har yanzu a cikin shugabannin da muke da su manya a arewa maso gabas, ban ga wani dattijo ko wani babban shugaban da ake cewa wane ne wanda ya fito fili ya ce ga wani abu ba.
Kai tsaye nuna
Kai tsaye gaskiya har yanzu ni ban gani ba gaskiya. Ban san dai ko a wani ɓangare, amma dai mu a nan dai kan gaskiya ban ga wani gaskiya ban gani ba dai gaskiya.
A ɓangaren ku da sanin ku wani abubuwa
Gaskiya ban ga dai wani wanda ya fito ya ce ga wani abu, amma ka san shi ra'ayi ne.
Haka. To mai girma ciyaman, dangane da kuma zaɓen cikin gida namu na Yobe. Yaya tafiyar zai kasance a wannan karan, sakamakon mutane da dama, musamman talakawa, suna da ƙorafi kan cewar sau da dama abun da suke zaɓa daban, abun da kuma ake wakilta ya shugabance su shi ma daban. Har wasu sassan jihohi na ƙasar suke goranta musu da cewar su naɗi ake yi musu. Yaya kake ganin siyasar ta bana wadda za a yi a gaba zai kasance?
To, alhamdulillah, kamar yadda kullum muke faɗa shine, kamar da ko ma na faɗa cewar a irin wannan lokaci, kamar yadda kai tambayar nan, al'umma da dama suna da wannan ƙorafin.
Suna da wannan ƙorafi.
Shi yasa ma kaga tun ba yau muka fito, sakamakon wasu sun yi fushi ma na ko ba za su je su yi zaɓe ba, ko wanda sun da ƙuri'a ba za su je su karɓa ba, especially ma maza da mata.
Maza da mata.
Sakamakon wasu abubuwa wadda suna da yawa wadda lokaci bai ba da dama a bayyana su a nan gurin ba. Shi yasa muke fita muke ba wa mutane haƙuri, muke rarrashin su akan su yi haƙuri. Maganar cewa ko ba za su yi zaɓe ba ko wani abu, babu shi.
Ba shi bane.
A dawo a cikin ana wannan ɗin, Allah zai kawo mafita a al'umma. Shine shi yasa kaga muke cewa ya kamata a yanzu a wannan lokaci, idan Allah ya kawo mu, a canja yadda ake ɗaukowa gwamna ya koma zone C mu a gurinmu, amma mu da muke goyon bayan Sanata Ahmed Ibrahim Lawan. Akwai wanda suke so ya dawo zone B, akwai wanda suke kuma ya zama a zone A.
Ya ci gaba da zama.
So amma kaga lokaci shine zai nuna cewar su waye suka fi rinjaye.
Lokaci zai alƙalanci.
Zai alƙalanci.
Wannan gaskiya.
Kuma al'umma da suke jihar nan, aƙalla idan muna da miliyan 4, na imani da Allah sama da miliyan 3,500,600 suna goyon bayan a yi karɓa-karɓa a samu canji a faɗin jihar nan.
Ya kamata a yi karɓa-karɓa ta yadda za a samu balance na kowane ɓangare.
Saboda yin karɓa-karɓan na farko shi zai kawo daidaituwa da kuma haɗa kan al'ummar da suke jiha gabaki ɗaya. Saboda kusan wannan lokacin ku ne, dole in wasu lokaci yayi gurgu yayi, za a kara mara masa baya domin a bashi goyon baya. To in an yi hakan zai kawo sauƙin wani rabuwar kawuna da muke fama da shi a jihar nan. To wannan gaskiya mu a taƙaice kenan.
Wato kuna ganin akwai nakasu a ce abu ya tsaya a guri guda, babu canje-canjen wurare.
Gaskiya akwai.
To amma shin a yanzu kuka ce a ƙungiyar ku daga Buni sai Bade. Hakan iya nuna a wannan lokaci kuna tare da Buni, wani lokaci kuma kuna son sauyi. Haka abin yake ko kuma akwai tsari ne naku ne wadda?
Haka abin yake. Misali, kamar yadda ka tambaya, muna cewa daga Buni saboda ai mun san cewar gwamna Mai Mala Buni wannan shine tenure da yake na ƙarshe.
Shine tenure sa da yake yi.
Kaga a baya ai da muka san yana da lokacin da ya ƙara nema wa'adi na biyu, kaga ba mu ƙirƙiro, ba mu fito da wannan abun ba.
Na wa'adi na
Sai da muka tabbatar cewar ya gama mulkin sa, dan Allah ya sa zai gama a shekara 8, dole wanne za a kawo sabo da zai nema.
Wannan gaskiya ne.
Shi yasa muka cewar mu kuma akwai wanda ya cancanta ya fito ya nema, saboda ƙwararren ɗan siyasa ne, kuma mutum ne mai ilimi, mutum ne mai hangen nesa, mutum ne kuma wanda ya san ya kamata, kuma mutum ne wanda ake kyautata masa zaton cewar idan Allah ya kawo shi zai ɗora akan abin da ake yi a jihar nan.
Wanda ya san ya kamata.
Za a samu ci gaba.
Yanzu misali zai ɗaura daga inda aka tsaya a jihar nan.
Insha Allahu.
Hakan iya nufin abin da ake tafiyarwa a jihar nan daidai ne, ko kuma a ce misali Zai kawo sauye-sauye. Akwai abubuwan da suke sun gurɓata. Yaya asalin abin yake? Zai kawo sauye-sauye ko kuma zai ɗaura daga inda aka tsaya?
Ai abun da ake nufi, zai ɗora daga yadda ya tsaya. Shi yanzu wani Mai Mala Buni ai ya ɗora ne akan abun da Ibrahim Gaidam ya bari.
His Excellency Ibrahim Gaidam ya bari.
Haka ne ba?
Amma wasu suna ganin
Amma ai in ka lura, shi ma ya zo da tsarukansa wanda Maybe saɓanin yadda wancan yake.
tsare-tsarensa daban-daban.
Amma duk da haka ya ɗora, tunda jam'iyya ce ta APC, ya ɗora akan abin da aka yi. So in Allah ya sa mu Allah ba mu nasara, muka zo za mu ɗora akan abin da shi mai girma gwamna ya yi, sannan mu kuma kawo su namu tsare-tsaren a ɗora akan nasa yadda yake. Ai ba zai yiwu a ce kuna gida ɗaya ko an haife ku kuma a ce duk halin ku ya zama iri ɗaya, ba zai yiwu Dole sai wani ya bambanta.
ba. Zai yiwu ba.
Za ga wani yana da haƙuri, wani ba shi da shi.
Wani yana da
A cikin kuma sai Allah ya jarrabe ku, sai ga wani tukuna Allah ya masa ma taɓin hankali kwata kwata ma gabaki ɗaya.
Wannan gaskiya ne.
Wani kuma ga yana da cikakken hankali.
Wannan
To kaga ba zai yiwu a ce duka kun taru kun zama abu guda ɗaya ba. Saboda kowa akwai ilimi da basira da baiwa wanda Allah ya masa. Saɓanin wanda ya maka, saɓanin wanda ya mun.
Wannan gaskiya ne.
Tunaninka da tunanina ba zai iya zama ɗaya ba. Amma idan aka haɗu guri ɗaya, to za ga za a samu abin da ake da buƙata insha Allah.
To masu sauraro, kun ji shawarwari daga abin da tun ya faru a jihar Gombe da kuma siyasar mu ta cikin gida, wato Yobe. Muna fatan duka a cikin waɗannan siyasa duka biyu Allah ya bamu alkhairi, sa'annan talakawa mu ma Allah ya cimma muradanmu na mu zaɓi abin da muke so domin kawo gyara a cikin jihar Yobe. Wassalamu alaikum.
Alaikum salam.